Annabi ake sai a zama mai hankali. In ka samu annabi ka zama mai hankali, dan ka samu Muhammadu Rasulullahi. Isasshe wanda isassa ta sa Allah ya tashi kiyama da shi.
Na'am.
La ilaha illallah.
Yayi.
Shikenan.
Wallahi an.
Shikenan, isassa ta kai Allah ya tashi kiyama da shi. Ba majalisi zan ba, duba da lokacin ya kuntace, ga malamai da yawa, ga sha'irai. Minti 5, minti 5 kawai nake buƙata in magana a minti 5, mu zanta wasu abubuwa guda biyar, shikenan sai in ba da lasu. Minti 5. Wannan minti 5 din an fara lissafi?
Na'am.
Ku fara duba.
Na'am.
Wannan minti 5 din, biyar ɗin da zani magana ita ce sirrin duniyar, kuma ita ce sirrin kiyamar gaba ɗaya. Duk abin da ka gani a nan yake zuwa, a nan yake dawowa, a nan yake kewaye. Wannan biyar ɗin ba mai tsallake mata. Wannan biyar ɗin ita ce a jikinka, kuma ita ce a inda ka kalla, ita ce a inda za ka kalla, ita ce inda ka je, kuma ita ce inda za ka je. Ko ina ta tattare. Wace biyar ce wannan? La ilaha illallah. Idan ka kalli sunan Allah, in fara da sama, al-aliyyul ali zul jalali wal ikram. Oh, Allah Allah ne. Ko baka san Allah ya isa baka kalli manzon Allah kawai, ka san an isa wallahi.
Kai.
Ko kawai baka sanya Allah yake ba, to ya fika ya ishe ka ka kalli annabi, ka san wanda ya wannan bawan. Habba malam, ai an kai kawai.
Kai.
Bawa irin annabi Muhammadu a ce ma akwai wanda ya yi shi, ba ka buƙatar sanin menene, kawai sai sallamawa. In ka kalli sunan Allahu, harafi nawa ne? Hudu, amma biyar ne. Harafi huɗu ne amma biyar. Bari in je a gurguje saboda lokaci. Harafi huɗu ne, huɗu ce take komawa biyar. Kamar yaya? Lamun ɗin tsakiyar Allahu guda biyu ce, akwai mai ɗauri, akwai mai wasali. Sai aka yi idigamin ɗaya cikin ɗaya saboda haɗuwarsu, sai ya zama Allahu harafi biyar. In ka dawo Muhammadu, shi ma harafi biyar ne amma a rubuta huɗu ne. Mimun ɗin nan guda biyu ce, akwai mai ɗauri, akwai mai wasali. Haɗuwarsu sai aka shigar da ɗaya cikin ɗaya, sai ya zama Muhammadu, amma a rubuce huɗu ne. In ka koma kitaba arudiyya kuma sai ya koma guda biyar, saboda kitaba arudiyya tattalifu an kitaba adiyya. Ita kitaba arudiyya duk abin da ya fito daga bakinka sai ka faɗa. To me yasa ya zama haka? Rike, zan dawo. Komo gidan annabi Fadimatu. In ka kalla tun da ake maganar gidan annabi, to bari mu shigo. Fadimatu harafi biyar ne. Me yasa ita harafin ya bayyana cikin biyar amma Allahu huɗu kuma Muhammadu huɗu? A riƙen nan gurin zan dawo.
Na'am.
Zan dawo. Biyar ɗin ita ce fa a sama, ita ce a tsakiya, kuma ita ce a ƙasa. Wacce ce a sama? Jibrilu, Mika'ilu, Israfilu, Azra'ilu, sai takamar su Muhammadu Rasulullah. Tsakiya annabi Musa, annabi Isa, annabi Nuhu, annabi Ibrahimu, sai tunkawar su Muhammadu Rasulullah. Biyar. In ka sauko ƙasa, sayyidina Abi Bakari, sayyidina Umar, sayyidina Usman, Imamu Aliyu, jagoransu Muhammadu Rasulullah. Biyar. In ka shigo cikin gida, na na Fadimatu, Imamu Aliyu, Alhassanu, Alhusainu, gadararsu Muhammadu Rasulullah. Biyar. Na na Fadima da ta tashi haihuwa sai ta haifi ‘'ya'ya nawa? Biyar. Amma ɗayan ba a haife shi ba, huɗu ta haifa. Ta haifi Hassan, ta haifi Husainu, ta haifi Zainabu, ta haifi Umma Kulsum. Ina ɗayan? Muhsinu, garin shi aka yi, ba a haife shi ba. Shine sirrin boyuwar waccan lamun ɗin ta Allahu da wannan mimun ɗin ta Muhammadu. Da an haifi Muhsinu, ba wanda zai rubuta Allahu sai da lamun biyu, ba wanda zai rubuta Muhammadu sai da mimun biyu.
Zai ki uwar uwaye na na.
Sai mu dawo. Annabi ya auri na Khadija yana shekara nawa? 25. 25, biyar guda biyar ce a cikin 25. An haifi na Fatimar, annabi na shekara 35.
Bayan haka ranar ya fitar da wani sirri na biyar, sirrin ɗaura Hajar al-Aswad, ya ce kai riƙe, kai riƙe, kai riƙe, su huɗu, ya ɗauki dutsen shi na nawa? Shi na biyar. Sannan Annabi ya yi Isra'i da na Fadima tana shekara 5. Sannan Annabi an ba shi sallah guda nawa? Guda biyar. Sannan buniyar Islamu ala nawa? Biyar. Wannan biyar ɗin in ka lissafa ta kuma shida ce, amma biyar ce. Shahadatu an la ilaha illallah wa anna Muhammadu rasulullah wa iqami salah wa ita'i zakka wa sawm ramadana wa hajjil baiti, shida, amma biyar ce. Ina ɗayar? Duk bala'inka, duk tauhidinka, duk tsantseninka, duk iyayinka, dole ka yadda shahadatu Allah ilaha illallah wa anna Muhammadar rasulullah ɗaya, sannan biyar ta cika. Ina kaga shida ta koma biyar, ga ɗaya shida, gabas, yamma, kudu, arewa, sama, ƙasa, shida, amma biyar ce. Ina ɗayar? Awalam yaral ladzina kafaru anna samawati wal arda kanata rataqan fa fatatnahuma. Ba ku san sama da ƙasa a haɗe suke ba, mu ne muka raba su. Ashe nawa ne? Biyar. Kwanakin aikin gwamnatin ka guda nawa? Biyar. Monday, Tuesday, Wednesday, Saturday, Friday, biyar. Asabar da Lahadi hutu. Kwanakin Islamiyya biyar: Asabar, Lahadi, Litinin, Talata, Laraba, Alhamis da Juma'a hutu. Ɗan yatsunka na kafa biyar, na hannu biyar, sallar ka guda biyar. Me yasa ta zo biyar? Ta zo biyar ne don ta yi ma highlighting ɗin rayuwar mai biyar, Muhammadu Rasulullah. Kamar yaya? Asuba ce ta farko, ana yi ma ishara cewa Annabi zai rayu a gari biyu, zai rayu a Makka, zai rayu a Madina. Sai wacce? A zahar raka'a nawa ce? Huɗu. Biyar so huɗu nawa? 20. La'asar sai ka ce ita ma huɗu, raka'a biyar so huɗu 20. In ka haɗa azahar da la'asar nawa? 40. Aka aiko Annabi yana shekara 40 da wata 6 da kwana 10 ranar Litinin. Sai ka tsallake isha, ka ɗauko biyar so huɗu 20, ka haɗa ta da azahar da la'asar nawa? 60. Me ya rage ma a sallah? Magariba raka'a nawa ce? Uku. Ana yi mata ƙasar ba a yi mata. Shekarun Annabi nawa? 63.
Na'am.
Ya aka tsallake isha bayan magariba ce a layi? Sai a ce i ana gaya ma ne Annabi zai koma Madina, amma zai dawo ya fatahu Makka.
Na'am.
Shi kenan magana. Sai faɗa ake an haifi Annabi 12 ga wata. 12 ga wata. Shin ba hikimar Allah a haka? Akwai. Me yasa sai 12? Ga 1 ga wata, ga 2 ga wata, ga 3 ga wata. Me yasa sai 12? Zo ka ji. Nana Aminatu, Aminatu in ka lissafa harafin biyar ne. Abdullahi ka lissafa harafin bakwai ne. Bakwai ga biyar nawa? 12. 12 ce ta haɗu sai ta zo da shirin sha.
La ilaha illallah.
Sallallahu alaihi wasallam. Minti 5 ta cika. Ta cika. Ko ba ta cika ba? Ta cika. Malam Nura ɗan sheka ne ba. An ce wai zan kasida. Ɗan uwa, Annabi daɗi. Annabi daɗi. Allah ya saka muku da khairin. Bari a yi kasidar ko? Ita ma shi ke nan, in aka yi guda ɗaya shi ke nan. Allah ya saka muku da alkhairi. Allah ya biya buƙata. Ai haka ya kamata. Duk wanda yake wannan gurin Allah ya bai katari da haɗuwa da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. A hadisi ko Annabi ya ce uditu kamsan, an bani abu guda biyar, in ji Annabi.
Na'am.
Uditu kamsan allati lam yu'tihunna ahadun qabli. An ban abu guda biyar wanda ba a ba wani kafin ni ba, kuma ba a ba wani bayan ni ba.
An ba ka da hula ba haka tashi ba.
Ce kamsun bi kamsun, biyar da biyar.
Na'am.
Kai Na'am.
To matsa mana mu tashi mu zo.
Waka kawai. Allah ya.